Wannan tambaya yana cewa shekaran jiya a wa'azin da kai ya ji kana cewa idan an yi haɗa sallan magariba da isha, wato yadda bayan an yi sallan magariba an tafi gida sai ruwa ya zo, yadda ladan ne kawai zai zo masallaci sai ya kiran sallah, in ya kira sallah sai ya ce sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Ya ce to malam, menene hujja akan wannan?
Wato baka fahimta ba, ba wai wajen haɗa sallar ne ake sallu fi rihalikum ba. Mun ce misali magariba ta zo an ɓarke da ruwa, mutane ba su fito ba tukunna, sai ladan shi kaɗai a cikin masallaci ko kuma da wasu jama'a, wasu suna gida. To waɗanda suke gidan in sun ji kiran sallah ai wajibi su amsa ko? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ladanai su ƙara sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Wannan hadisi ne ingantacce, yana nan a cikin Sunan na Abi Dauda da lafazi daban-daban, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana umartar ladan ana tafka ruwa, in an zo wajen hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala falah, hayya ala falah, sai ce sallu fi rihalikum, ku sallah a gidajenku.
Malami, wannan tambaya yana cewa ya karanta hadisi da ake cewa salatul laili mathna mathna, to kuma sai ya sallah bayan wani sai ga ana raka huɗu sannan a yi sallama. Menene matsala wani?
To salatul laili mathna mathna mafi rinjaye ne. Mafi rinjaye sallar dare ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama, ai biyu ai sallama. Biyu shi ake kira shaf'u shaf'u shaf'u. In kana haɗa biyu da ka ɗora ɗaya kuma ta koma wutiru. In ka ɗora ɗaya akan biyu ta zama nawa? Uku, ta zama wutiri. In ka ɗora ɗaya akan huɗu ta zama biyar, ta zama wutiri. In ka ɗora ɗaya akan shida ta zama bakwai, ta zama wutiri. In ka ɗora ɗaya akan takwas ta zama tara, ta zama wutiri. In ka ɗora ɗaya akan 10 ta zama 11. In ka ɗora akan 12 ta zama 13. Wannan ɗaya da ake ɗorawa ita ake kira wutiri. Amma bibiyun da za ka yi ta yi duk sunansa shafi'i. In kai biyu ka yi shaf'u, biyu shaf'u, biyu shaf'u. In ka ɗora ɗaya kuma ka yi wutiru. To shine abin da ake da daddare. Amma ana iya yi wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama an ga yayi huɗu gaba ɗaya sannan ya zauna, ya kuma yin huɗu gaba ɗaya ya zauna sannan yayi uku, kaga an samu 11. Wata ruwayan ta zo ma an yi shida gaba ɗaya sannan aka yi ɗaya bakwai. Wata ruwayan ta zo an yi takwas gaba ɗaya sannan aka ɗora ɗaya ya zama tara, ko aka ɗora uku ya zama 11. Saboda haka waɗannan ruwayoyi suna nan a cikin Subulus Salam ya kawo su, haka Ibnu Hazmin ya kawo, haka dukkan malamai da suke bayani akan qiyamul layl ko qiyamul Ramadan ko tahajjud sun kakkawo waɗannan raka'o'i da yadda ake yin su kala kala kala. Amma mu nan mun fi ɗaukan kala ɗaya ne, shi yasa ba ma ganin ragowar kalolin. Mun fi yin 11 nan ko 13, ai 10 ai ɗaya, ko ai 10 ai uku ya zama 13.
Na'am. Malam, mai wannan tambaya tana cewa malam, ta ce mijinta ne ya yi tafiya har na tsawon shekara guda bai dawo ba. Idan ta yi masa waya sai ce ke ba wannan ne a gabana ba yanzu. Ko malam ya ki dawo, wani shawara za ka ba mu?
Idan mace mijinta ya tafiya ba a gan shi ba kwata-kwata har ta ga wato lokaci yana tsawo, to ta iya zuwa wajen alkali bayan ta nemi waliyinta ta yi masa bayani, shi kuma ya je ya samu alkali ya bayani. Sai a bincika gwargwadon yadda za a same shi ko inda ake jin yake. Idan ba a same shi ba har lokaci ya yi tsawo kuma ta ga za ta cutu, to sai alkali ya kashe auren, sai ta je ta yi idda ta auri wani. In kuwa ana jin labarinsa sai a rubuta ma wasiƙa, to wane matarka wance wacce kake aure ta zo ta ce baka nan har zuwa lokaci kaza, to in kana nan ka dawo, domin akwai haƙoƙinta da yawa a kanka wanda kuma sai kana nan za ta samu waɗannan haƙoƙin, ka dawo. Sai ba shi lokaci, in bai dawo ba to sai rubuta ma wasiƙa ta biyu cewa in bai dawo ba to kotu tana da dama idan matar ta ga za ta cutu ta kashe wannan aure don maslahan matar, ka ta je ta faɗa cikin hatsari. Don bai dawo ba sai a yi saki ɗaya a raba shi da wannan matar don.
Don in aka ci gaba da zama a haka, za ta iya fada cikin wani yanayi da kuma zai iya zama hatsari gare ta, wanda kuma ba a son wannan addinin Musulunci. To sai a raba auren. Abinda za a yi kenan, amma sai an yi ta lallashin sa ya dawo, ko kuma in gurin da yake amintacce ne, ya zo ya ɗauke ta mana ya tafi da ita, tunda matarsa ce. Mutum inda yake guri ne amintacce, za a iya barinsa ya tafi da matarsa ya je su zauna. Amma in aka ga cewa inda yake din wani majahulin guri ne wanda ba sani ba, kuma tafiya da ita akwai hatsari, ko ba zai dinga dawowa ba, a ce ka dinga dawowa ko so ɗaya duk wata ne ka dinga zuwa, ko ka zo ka ɗauke ta lokaci ka dinga dawowa da ita. Amma kana matar aure, mijinta ya gudu ko baya nan ko ya tafi, ba ta jin labarinsa, kun ga za ta cutu. Domin akwai haƙƙin da ko ya bar mata ci da sha, akwai ragowar haƙƙoƙi da ba mai iya biya mata wannan haƙƙin sai shi. Saboda haka wajibi ya dawo, ko kuma ya sallame ta ta je ta auri wani mijin, shi ya fi sauƙi.
Malam, mai wannan tambaya ya ce suna tafiya ne a hanya mai kura, kafin ya ankara sai ya ji kuran a makogaronsa, to ya matsayin azuminsa?
Jin ƙura a makogwaro baya karya azumi. Irin ƙurar titi, masu aikin siminti, masu aikin abin nan wato titi, ƙura na tashi, masu nikan gari, duk wanda sana'arsa masu sana'a da hayaki, duk waɗannan, ko mai aiki a hotel yana dafa abinci, duk ya gama jin ƙanshin abincin, duk waɗannan baya karya azumi, wanda shine kauli rajihi na malamai.
Malam, mai wannan tambaya ya ce malam, yakan ga an zo sallan gawa sai a mammatse, idan kuma an zo wannan sallah sai ga akwai sarari, saboda ruku da sujada ne, ko haka annabi ya ce a riƙe?
A'a, to ai ina ga dama so ake akalla a samar da sau uku, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu aka samu mutane 100 suka yi masa sallah, suka nemi wato afuwa a wajen Allah, Allah zai yafe masa. A wata rana an samu mutum 40 ba sa shirka, Allah zai karɓi cetonsu ya yanta wannan mutum daga wuta. Da kuma a waje an fi so a yi sahu ƙwaya uku, an fi so a raba sahun ya zama uku. To ina ga watakila abin da yasa ake mammatsewa watakila dan a tsaya a ukun ne, ko kuma sun ga cewa tunda ba a ruku'u ba a sujjada, kuma a wajen ruku'u da sujjada nan ne ake bukatan space din da za a yi ruku'u ko a yi sujjada. Tunda ba a bukatan wannan, in dai an mammatse dai bai sa an karkace sahun ba, domin wata matsewar takan zama sai ka ga mutum har ya juya, maimakon ya kalli gabas sai ka ga yana kallon wani ɓangare daban. In ba irin wannan tsananin matsewa aka yi ba, babu laifi.
Malam, mai wannan tambaya ya ce malam, menene matsayin dillanci a musulunci?
Dillanci kashi-kashi ne, akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba. Ana kiransa simsar a musulunci. Idan mutum ya baka abu ya ce je ka ka siyar ₦10, kai kuma zan baka ₦1, to wannan dillanci ne. Sai ka je ka siyar ₦10, ba za ka masa ƙari ba, ka siyar akan farashin da ya sa ka, ka zo ya baka naira ɗaya ɗinka. Wannan dillanci ne. Na biyu ya ce na baka kayan nan akan farashin ₦10 10, abin da ya hau kai naka ne, sai ka saba a baya ka tafi. An baka farashin da aka siyan ma, amma kai ba a gaya maka farashin da za ka siyar ba, ko nawa ka siyar shi dai ka kawo masa ₦10 10. To wannan shi ma dillanci ne da malamai suka ce babu laifi a ciki. Dillanci na uku, ba kayan zai baka ba, ca zai tafi nemo mun kwastoma, ka nemo mun kwastoma, idan ya siya duk ɗaya kana da kaza. Da haka sai ka je bakin kasuwa ka tsaya, kai kai kaza kake so, zo mu je kantin wane, ya fi sauƙi, ya fi kyau, ya fi kaza, ka yi dabarun ka dai na dillanci, ka jawo shi ya zo a siya. To wannan shi ma babu laifi, wannan duk dillanci ne da malamai suka ce babu wata illa a cikinsa. Dillanci mai cuta shine dillalan da ba sa bari a haɗu tsakanin mai siye da mai siyarwa. Mai siye ba zai ga mai siyarwa ba, mai siyarwa ba zai ga mai siye ba. Idan ka ba su gida ka ce a siyar, to ba za ka ga wanda zai siya ba, shi ma ko ba zai ganka ba. An taɓa yin haka a Kano. Wani ya ba da gidansa misali ya ce a siyan man miliyan 1, kawai miliyan 1 ke so, ya ba su farashi. Da suka samu mai siye sai suka ce masa mai gidan nan ya ce sai ka sai gidan nan 1,200,000 misali. Sai ce a dai ce masa ya rage min dai ya siya min 1,100,000 zan siya, kuma la'ada waje. Saboda haka da suka je sai suka ce wa mai gidan, mutumin nan ya ce ba zai sai gurin nan ba sai 900,000. A nan ya tsaya, mun yi mun yi da shi, kuma gaskiya cinikin ya yi kyau. A hakan ya yi kyau.
Shi kuma sai suka da suka ce masa gaskiya ya ce a 1,200,000 nan 50,000 kaɗai zai iya rage ma. Sai ka siya 1,150,000. Shi ko mai wancan gidan ya ce a je a karɓo masa kuɗin haka, dama so yake siyar. Sai suka ce sai ya ƙara shi kuma wannan. To wannan ƙarin da zai musu na 50,000 ya siya 1,150,000, shi kuma wancan yana jiran 900,000. Shi wancan bai san nawa aka siyar ba, wannan bai san nawa aka siya ba. To ana wannan sai shi mai siyan ya ƙagu, su kuma suna can suna ta ja har sai ya ƙara. Sai kawai ya cewa wani, kai da Allah ka san mai gidan nan, kawai kai ni gurinsa. Sai kewaye su gaba ɗaya, ya je ya samu mai gida ya ce sauri nake, waɗannan suna ta ɓata mana lokaci, na ce na siya 1,100,000 ɗin, amma sun ƙi sai mu sun ce sai na siya 1,150,000. Da 1,200,000 suka ce mu. Ya ce to ainihin abin da suka ce min 900,000, na ce ba za ka ƙara ba, suka ce ai ciniki yayi a siyan ma haka. Sai ce to shikenan, ba su ga na siya 1,100,000 ɗin ungo. To shine sai suka ji labari, shine suka ce wallahi ba su yadda ba, ya za a ɓata musu sana'a. To akwai masu wannan, in gero ne, in masara ce, in shinkafa ne, in waye, kai mai siya ba za ka ga mai siyawa ba, mai siya shi ko bai da jari, bai da komai, sai babban rigarsa da ya kima kawai. Sai ya ce ba zai yadda ku haɗu ba, sai ya zo ya ce maka kaza aka siya, ya ce wannan kaza aka siyar. A ƙarshe a nan ya yaga a jikinka, ya yaga a jikinsa, sai ka gan an haɗa abin da ya samu duk kubin da kai mai sayan da kai mai siyarwar duk ba ku samu abin da ya samu ba. Daban-daban kamar haka: nema wa iyayensu addu'a, nema wa yara 'yan uwa shiriya. Sannan akwai dan uwa da muke tare da shi a wannan kwamiti, dare da rana ake ta faɗi tashi da shi, Alhaji Sa'adu Yuguda, mataimakin shugaban kansil na biyu. Allah ya wa kannansa guda biyu rasuwa sakamakon hatsarin mota. To Allah ya ji kansa ya musu rahama, shi kuma Allah ya bashi haƙuri, Allah ya sa suna cikin waɗanda aka wa rahama a cikin wannan wata. Haka kuma akwai Malam Ismail Bala, sakataren kwamitin walfaya, shi ma yayansa ya rasu, haka shi ma muna masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya ji kansa ya masa rahama. Wanda yake ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a cikin wannan tafiya tamu, to a yassa wacce take aure mun ci a Bauchi, Allah ya mata rasuwa. To haka shi ma muna masa wato ta'aziyya, Allah ya ji kanta ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Huda wattuqa wal afafa wal gina. Allahumma inna nas'aluka al huda wattuqa wal afafa wal gina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر دينك وكتابك. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 12 ga wata mai alfarma, watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1430, wanda ya zo 2 ga watan 9 2009.
Muna nan a cikin suratu Safati, wanda ita ce sura ta 37 daga sama. Za mu tashi aya ta 75. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad, wallahi tabbas, nadana Nuhun, annabi Nuhu ya kira mu. An yi amfani da lamun wanda yake lamul kasmi ne, ga kad harfu ta haƙiƙin, akwai kuma kasmin mahzuf, ai wallahi laqad, kad mun ce harfu ta haƙiƙ. In kana so ka nuna tabbas ɗin abu, kan yi amfani da wannan harafi na kad. Kad qamatis salatu. Sai dai Ibnu Hisham al-Ansari, ɗaya daga cikin shika-shikan malaman nahawu, yana cewa kad takan zo ne da ma'anoni guda biyar a cikin harshen Larabci. Takan zo litta haƙiƙ, ta nuna tabbas ɗin abu ya tabbata. Idan ta zo da irin wannan siga, za ka ga ta tuso fi'ilin madin a gaba ko fi'ilin mudari. Ɗayan biyu ke shiganta, ko ta tuso ta sako fi'ilin mudari'un a gaba, ko ta sako fi'ilin madin a gabanta. To in ta zo da wannan ma'ana, siyaki yakan nuna cewa tana nufin tabbas ɗin abu. Kamar qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Qad ɗin nan sami'a fi'ilun madin ne, ga qad ta tuso shi a gaba. Wa qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wa la ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Qad ya'lamu, kun ga nan ya'lamu fi'ilun mudari'un ne ta tuso shi a gaba, shi ma kuma yana nufin tahqiq. Sannan takan zo littaqrib, ta nuna abu ya kusa, kamar wajen qad qamatis sala. Qad qamatis sala, lokacin ai ba a shiga sallar ba, amma an yi amfani da qad saboda saura kiris kenan a shiga sallah, shine ma'anar littaqrib. Taka zo littawaqqu'i, abin da kake fatan faruwansa, kamar ka ce qad yaji'u akhi, mai yiwa dan uwana ya zo yanzu, kana fatan zuwansa kenan a gaba, kana burin zuwansa. Takan zo littakathir, wajen yawaita abu, kamar ka ce kad yajudul bakhilu, kaɗan ne ake samun marowaci yayi kyauta, nan littakalil ne. Takan zo littakthir, ka ce kad yajudul karimu, babban mutum yakan yi kyauta da yawa. Wannan shine ma'anonin kad, kamar yadda ya faɗa a cikin babban littafin sa Mughnil I'rab wa Mughnil A'arib. Yace wa laqad nadana Nuhun, lalle annabi Nuhu ya kirawo mu. Allah ya ce ya kirawo mu, bai ce ya kirawo ni ba. Wannan naɗin ana kiranta nunul azama, mai girma, mai daraja, mai kima, sai ce mu. Ƙaramin mutum kuma sai ce ni. To Allah ta'ala shi yana cewa mu watara, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Nuhun ya kira mu, fala ni'mal mujibuna. Allah ya ce madalla da masu amsawa mu. Annabi Nuhu ya kira mu, mun amsa masa. Kenan yana cikin bayan Allah manya, annabi mursali manzo. Wa najjaynahu, Allah ya ce muka tseratar da shi, wa ahlahu, da kuma ahalinsa, ma'ana iyalansa, minal karbil azimi, Daga wato baƙin ciki mai girma. Waja'alna zurriyatahu, kuma muka sanya zuriyarsa, humul baqina, su ne masu wanzuwa bayan an gama ruwan dufana, an halakar da kowa, to zuriyarsa ta wanzu. Wa tarakna alaihi, mun ban masa yabon kirki, fil akhirina, a ƙarshe, duk na ƙarshe suna yaban Annabi Nuhu, suna ƙaunarsa, suna girmama shi. Salamun, aminci daga Allah ya tabbata, ala Nuhin, akan Annabi Nuhu sallallahu alaihi wasallama, fil alamina, a cikin talikai na ƙwarai. Inna kazalika, Allah ya ce lalle mu haka nan, najzil muhsinina, muke sakawa waɗanda suka kyautata suka yi ihsani. Innahu, lalle Annabi Nuhu, min ibadina, yana daga cikin bayinmu, almu'minina, waɗanda suka yi imani da mu. Thumma aghraqna al-akharina, Allah ya ce sannan muka halakar da wato waɗancan waɗanda ba su yi imani da shi ba. To Annabi Nuhu yana cikin annabawa da Allah ya maimaita kissarsa da sunansa a cikin Alƙur'ani. Annabi Nuhu ya zo sau 43 a cikin Alƙur'ani, a cikin surori 28 aka ambaci sunan Annabi Nuhu. Cikin sura 114 da Alƙur'ani yake da ita, to a cikin 28 ne kaɗai sunan Annabi Nuhu ya zo, kuma ya zo sau 43. Ya zo a cikin Suratu Ali Imran sau ɗaya a aya ta 22, ya zo a cikin Suratul Nisa'i sau ɗaya a aya ta 163. Kenan a Suratul Baqara babu sunan Annabi Nuhu. Ya zo a cikin Suratul Safati wacce muke karantawa sau biyu, aya ta 79, 75. Ya zo a cikin Suratu Sad sau ɗaya, aya ta 12. Ya zo a cikin Suratul An'am aya ta 84, Suratul Gafir sau biyu, Suratul A'raf sau biyu, Suratul Shura sau ɗaya, Suratul Tauba sau ɗaya, Suratul Qaf sau ɗaya, Suratul Yunus sau ɗaya, Suratul Zariyat sau ɗaya, Suratul Hudin nan ne ya zo sau takwas, aya ta 48, 46, 45, 42, 36, 32, 25 a cikin Suratu Hud. Nan ne sunan Annabi Nuhu ya kowanne yawa a cikin kowace sura. Suratu Ibrahim sau ɗaya, Suratul Najm sau ɗaya, Suratul Isra sau biyu, Suratul Qamar sau ɗaya, Suratul Maryam sau ɗaya, Suratul Hadid sau ɗaya, Suratul Anbiya sau ɗaya, Suratul Tahrim sau ɗaya, Suratul Hajj sau ɗaya, Suratul Nuh sau uku. Ya zo aya ta 16, ta 21, ta 26. Suratul Furqan sau ɗaya, Suratul Shu'ara sau uku, aya ta 105, 106, 116. Suratul Ankabut sau ɗaya, aya ta 14. Suratul Ahzab sau bakwai. Wannan su ne adadin inda surat ba sau ɗaya kai a cikin aya ta 7. Wannan su ne gurare 143 a cikin sura 28 da sunan Annabi Nuhu ya zo. Annabi Nuhu an yi shi a kudancin Iraki, ƙasar da location ɗin da ƙasarsa take kudancin Iraki, kusa da garin Kufa a yanzu, inda Judi, wannan dutse da Allah ya faɗa ko Judi ɗin, wastawat alal Judi, yanzu yana wani guri da ake kira Jaziratu Ibn Umar, kan iyakar Siriya da ƙasar Turkiya, ta gefen yamma na kogin Dijila. Yanzu ana ganin dutsen Judi daga wani gari mai suna a cikin Siriya mai suna Ainu Diwar. Ainu Diwar, daga nan ana hango dutsen Judi. Wani masanin tarihi da binciken kakaf ya tabbatar da cewa a wannan yanki aka yi ruwan dufanu, wato ambaliyar dufan. Wannan shine yana na a cikin littafin wato Al-Atlasul Qur'an wanda Dr. Shoki Ahmad ya rubuta. To Allah ta'ala ya ce fala ni'mal mujibun, madalla da mu da muka amsawa Annabi Nuhu kiran da ya mana. Kun ga wani kira ne malamai suka ce wani kira Annabi Nuhu ya aka amsa? Wasu sun ce kiran da yawa Allah na a halakar da mutanen alƙaryarsa, da ya ce rabbi la tazar alal ardi min alkafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. To wannan addu'a din da yayi, Allah ta'ala ya amsa masa, sannan ya tseratar da shi da iyalan gidansa duka, banda matarsa banda ɗansa. Akwai matarsa ɗaya da daga cikin matansa wacce ta kangare, akwai ɗansa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa Wanda ya kangare. A yana cewa ya bunayyir kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Qala la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. Wa hala bainahuma al-mawju fa kana min al-mughraqina. Daka aka halakar da wannan ɗa na Annabi Nuhu saboda bai imani da shi ba. Kun ga ashe imani ni'ima ce ta Allah. Ga wani a gidansu ake wa'azin, babansa annabi ne, babansa manzo ne, dan annabi dan manzo, amma da bai yi biyayya ba, bai bi Allah ba, fakana minal mughraqina, ya zama cikin halakakku. Har yana roƙon Allah, inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Allah ya ce ba ɗanka ba ne na ƙwarai, innahu amalun ghairu salih, ko innahu amala ghaira salih, shi ba aiki ne na ƙwarai ba, ko kuma ɗan naka bai aiki na ƙwarai ba. Saboda haka ba a tseratar da ɗansa ba, saboda ya kasance cikin waɗanda suka kangarewa wa'azin annabawa. Kenan komai kusancinka da gidan annabta, komai kusancinka da gidan malanta, komai kusancinka da dangantaka da shehinnai ko da waliyai ko da annabawa ko da salihai ko da malamai ko da shaka-shakai, mutuƙar baka yi aiki da abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi ba, to babu abin da kusa da su zai tsina nama. Na'am.
وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Lalle Annabi Ibrahim yana cikin dangi, ai min ahli dinihi wa millatihi, yana cikin waɗanda suke kan addinin Annabi Nuhu, kuma yana kan waɗanda suke kan tafarkin Annabi Nuhu, kuma yana cikin dangantaka da Annabi Nuhu. Iz ja'a rabbahu, lokacin da ya zo wa Allah ta'ala mahaliccinsa, bi kalbin, da zuciya, salimin, kubutacciya daga shirka da kafirci da munafunci. To Annabi Ibrahim, Allah ya ambaci sunansa a cikin Alkur'ani sau 69. Shine annabi na biyu da sunansa ya fi yawa a cikin Alkur'ani bayan Annabi Musa mai 136. Babu wani annabi da sunansa yake da yawa a cikin Alkur'ani kamar Annabi Ibrahim, sau 69 a cikin surori 25. Annabi Nuhu an yi, Annabi Ibrahim an yi shi a kudancin Iraki, kuma ya rayu a wani gari da ake kira Urul Kaldaniya. An haifi mahaifinsa a wani guri da ake kira Kusa, kusa da Kufa. A nan ne aka yi shirin kona shi, kisar da ta zuwa cikin Alkur'ani. Ya yi hijira zuwa wani guri da ake kira Harran, a can wato arewacin ƙasar Aljazira. Daga nan ya hijira tafi Falastinu, ya tafi Misira, kuma har ya ɗauko matarsa ya zo ya ajiye ta a cikin Jaziratul Arab, kusa da wani guri da ake kira Bakka. Bakka yana nufin guri mai zafi wanda yake da duwatsu, ɗan adam baya zama. Daga ba ake kiranta Makka. To za mu ji tarihin wannan a gaba. Wannan yana a cikin Adalasul Qur'an a makin a qawam a alam na Dr. Shuki Abu Khalil.
Wanda Darul Fikiri suka buga shekara ta 2006. To Allah ta'ala ce iz ja'a rabbahu, lokacin da ya zo wa Allah ta'ala mahaliccinsa, bi kalbin, da zuciya, salimin, kubutacciya. Zuciya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cewa iza salahat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu, inna fil jasadi mudgha. A cikin ƙirjin mutum akwai wata tsoka, idan ta lalace dukkan jiki ya lalace, idan ta gyaru, ta saitu, ta daidaitu akan tafarki madaidaici, dukkan gabbai ma sun daidaitu. Sai ce ita ce kalbu. An kira ta kalbu likasarati taqallub, saboda yawan jujjuyawarta da cancanzawarta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'a, muna cewa: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Ya muqallibal qulubi, ya mai jujjuya zuciya, ka tabbatar da zuciyarmu akan addininka. To zuciya tana da kashe-kashenta a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya yi ta ambatanta da sigogi da kamar qulubuhum, za ka yi ta ganin qulubuhum a cikin Alkur'ani har sau 68 a cikin wato surori 30 aka ambaci qulubuhum qulubuhum. Inda ya fi ko ina yawa inda za ka ga qulub qulub qulubuhum qulubuhum shine Suratul Tauba, inda a nan kaɗai an ambaci qulubuhum sau 12. Nan ne fi ko ina yawa qulubuhum hum, wanda qulub ne kuma an yi idafa hum a jikinsa. Sannan akwai qulubukum, ba qulubuhum, qulubukum, shi kuma ambace shi sau 15. Akwai qulubuna, shi kuma ya zo sau shida. Akwai qalbuhu, ya zo sau takwas. Akwai qalbaha, ya zo sau ɗaya. Akwai kalbi, walakin liyatma inna qalbi, sau ɗaya tak ya zo a cikin Alqur'ani. To kalbu mufrad, wanda ba a raba shi zuwa ga komai ba, shi ya zo sau shida. Wuri na ɗaya inda Allah ta'ala ke cewa: fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Allah ya ce saboda wata rahama daga wajen Allah kake tausasa musu, da ka kasance mai fushi, mai kaushin zuciya, da sahabbai tarwatsewa za su. Ma'ana da Annabi ya kasance mai yawan fushi, mai kaushin zuciya, to kowa tarwatsawa zai ya bashi. Sannan Allah ta'ala ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, cikin Suratul Shu'ara aya ta 89: yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya. Sai kuma a nan cikin Suratul Safati: iz ja'a rabbahu bi qalbin salim. Sai gurin kuma Suratul Gafir aya ta 35, inda Allah ke cewa kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Haka nan Allah yake toshiya akan zuciyar dukkan mai girman kai wanda yake mai takama da fankama. Sai kuma cikin Suratul Qaf aya ta 33: man khashiyar rahmana bil gaibi wa jaa bi qalbin munib, wanda ya ji tsoron Allah a fake sannan ya zo da zuciya mai komawa ga Allah. Sai gaba kuma cikin Suratul Qaf din aya ta 37, inda Allah ke cewa inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Nan kalman qalbu ta zo da ma'anan wato abin nan hankalta da ganewa. Sai kalbuka, inda shi ma ya zo sa uku a cikin Alqur'ani: qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirina bilisanin arabiyyin mubin. Am yaqulu naftara ala Allahi kadhiba fa in yasha Allahu yakhtim ala qalbika. To nan ne zo su haka. To Ibnu Qayyim ya wallafa littafi mai suna Igasatul Lahafan min Masayidish Shaitan. Wannan littafi yana da kyau kowane ɗalibin ilimi ya siye shi, domin matsalolin zuciya ya tattauna su ƙwarai da kyau.
Har wani malami yana wa littafin waƙa ya ce, in shi ita an tanju mina shaitani falzam kitaba Igasatal Lahafani. In kana son ka tsere daga makirce makircen shaidan, to ka ɗauko littafin Igasatul Lahafan ka dinga karantawa. Fihi shifa'ul qalbi min amradihi wa huwa tariqu ila ridar rahmani. Yace a cikin wannan littafi akwai warakar zuci daga ciwukan zuciya, shine kuma tafarki zuwa ga samun yarda Allah. Lillahi darru banani nazimu iqdihi kam damma fihi min faridi jumani. Yace Allah ya bubbugar da ni'ima ga 'yan yatsun wanda ya tsara wannan littafi. Yace da yawa ya tattaro lu'ulu'i wanda yake mai tsada. Hikamun hiya durrul musaffa law tara ainun wa yasma'u man lahu udhunani. Yace hikimomi ne, su ne lu'ulu'in tatacce da ido za ta gani ko kuma mai kunne ya saurara, da ya amfana da wannan littafi na Igasatul Lahafan. Wani kuma yana cewa ya manya kafu makayi da shaitani wa yarumu subula khulasatil imani shammir ziyulaka kai tara sunan alhuda fi ɗai zindi Igasatul Lahafani. Ya ce ya kai wanda yake jin tsoron makircin shaidan kuma yake neman tafarkin kuɓuta don ya samu tataccen imani, zage dantsanka don ka ga tafarkin shirya a cikin tattaran kyastun nan na Igasatul Lahafani. Ta wannan littafi Ibnu Qayyim ya ce zuciya kashi uku ce. Akwai matacciyar zuciya, akwai lafiyayyar zuciya, akwai mara lafiyan zuciya. In an ce mara lafiyan zuciya, ba ana nufin likita zai je ga buga zuciyarka ko ta lalace ko ta tsaya ta daina aiki a ɗauko ta wani a sama ba. Kamar yadda aka tambayi Sheikh Usaimin, mun ga ana wa mutum da shan zuciya, a ɗauko zuciyar kafiri a dasa musulmi kuma ya tashi ci gaba da sallah, a ɗau zuciyar musulmi a dasa kafiri kuma ya tashi ci gaba da shirka. To ina ma'anan iza salahat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu? Me ake nufi kenan? Shin wannan naman ake nufi wanda yake ƙirjin mutum da ɓangaren hagu shi ake nufi? To sai ya ce to ai Allah ta'ala alkarimu ne, wala yazlimu rabbuka ahada. Idan ka aikata imani dan an ciro naman zuciyar wani an manna ma, sai ka tashi da imaninka kawai. Shi kuma kafiri tunda imanin ba aikinsa ba ne, imanin ba a jikin naman yake ba, balle ka ce in an cire naman an cire ma imanin, an dasa kafiri sai ya dame imani, in kuma an dasa ma ta kafiri kai kuma ka daina sallah. A'a, wannan naman ne, ma'anar zuciyar shine imanin da Allah yake sakawa a cikinta, ba wai raba jininta da ayyukan da take a jiki ba, ko tace jini ko kaza ko kaza ba. A'a, akwai wani aikin kuma na imani wanda likita mai dashen zuciya, mai cire zuciya, mai kula da zuciya da buga zuciya da tsayawar zuciya bai da hanyar da zai gano imaninta ko kafircinta. Wannan kuma aiki ne na Allah subhanahu wataala. To shi yasa ce zuciya kashi uku ce, akwai matacciya, akwai rayayya, akwai mara lafiya. Ai za ku ji Allah ta'ala yana cewa fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. A cikin zuciyarsa akwai ciwo, sai Allah ya ƙara musu wannan ciwon. Me ya ya warkar da su sai ya ƙara musu, saboda ba sa neman warakar. Fala takhda'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun. Can maradu shahawat, nan maradu shahawat, can ko maradun nifaq. Can munafunci, ciwon na munafunci ne, nan kuma ciwon na sha'awa ne, wato da bambanci tsakaninsu. To da ya kasa zuciyoyin guda uku sai ya ce na farko alqalbus salimu, akwai zuciya lafiyayya irin wannan wacce Allah wacce ya ce illa man atallaha bi qalbin salim yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. To wannan qalbus salim Ibnu Qayyim ya ce huwa allazi salima min an yakuna li ghairillah. Zuciyar da ta wanku, ta tsarkaku, ta tsaftatu, ta yi fes, ta yi as, ta yi fari kal, ta yi fari fat, ta yi fari fes, ba munafunci, ba kafirci, ba shirka, ba nunkufurci, ba mugunta, ba cuta, ba sharri, ba annamimanci, ba ganin kyashi, ba mugun nufi, babu hassada a cikinta, fes take. Irin zuciyar sahabin nan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce dan aljanna zai shigo yanzu. Sai aka ga wani sahabi ya shigo da takalmansa a makale. Gobe ma sai ya ce ku tsaya za ku ga ɗan aljanna ya shigo, sai gashi ya dawo.
Jibi ma Annabi ya ce ku tsaya, za ku ga ɗan aljanna ya shigo. Sai wannan sahabin da ya dawo, sai wani sahabi ya ce to wannan wai me yake aikatawa har Annabi ya yi masa bushara sau uku da aljanna, ya danka masa satifiket ɗin gidan aljanna, me yayi ne? Sai ce amma bari in bi shi gida in ga abin da yake yi. In dai sallar farilla ce sau biyar a jam'i tare muke yi, in fita jihadi ne tare muke yi, in karatun Qur'ani ne mu ma muna yi, amma yaya aka ware shi daga cikin mu aka yi masa bushara da aljanna, mu muna zaune? Da ya bi shi gida sai ya ce masa ya zo ne ya dan kwana ɗaya ko biyu a gidansa. To shi kuma Balarabe a ka'idarsa in ka zo za ka kwana a gidansa baya tambayar ka me ya kawo ka sai bayan kwana 3. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce garan bako kwana 3 ne, ma'ana ka ciyar da mutum har kwana 3, sannan daga nan ne zaka ce to wai me ya kawo ka ne? In ka ji abin da ya kawo shin yana buƙatar a ƙara masa kwanaki sai a ƙara masa, in kuma an ji zaman nasa ya zo ne to sai a ci gaba da bashi kuma abincin gida da aka saba ba kowa, tunda ya wuce kwana 3. To shine sai ya kwana a gidansa, da daddare sai ya tashi yana lalle kashi ya ga wai wace irin sallah yake, sai ya gama ba ma sallah ashe yake yi da yawa ba, ya yi raka'a biyu ne ko shafi'i da wutiri ya kwanta. Sai a zuciyarsa ya ce kash, ma'ana ya ban mamaki, ni na ɗauka kwana yake sallah, amma ga Annabi ya ce ma ɗan aljanna, kuma na zo na ga sallan ma ba wani mai yawa ike yi ba, to me ya jawo ya samu aljanna? Sai ya tashe shi ya ce bawan Allah, abin da ya kawo ni gidanka leƙen arziki, na zo ne in leƙa in ga me kake yi har Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi maka.